Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a darasinmu mai taken Crypto at Hausa, inda a yau za mu shiga darasi na 11, wanda zai zama kusan ɗorawa ne akan darasi na 10 da ya gabata, inda muka yi bayani akan crypto asset, inda muka ce crypto asset ya rabu gida biyu, akwai physical asset da kuma digital asset. Sannan again sai muka zayyana cewa a ƙarƙashin digital asset ne aka samu crypto asset, wanda kuma shine muhallin shahid wanda aka yi bayani a kansa. Bugu da ƙari, an yi bayanin cewa gamayyar crypto asset su ne ya haɗar da coin, token da kuma NFT, inda aka yi bayanin ɗaya bayan ɗaya abubuwan ukun da aka ambata. Sannan muka ji menene bambancin da ke tsakanin coin da kuma token da kuma sauran bayanan da muka tattauna a kai. Sannan a ƙarshe aka alƙawaranta cewa bayanin rabe-raben da ke ƙarƙashin kowannensu zai zo a bidiyo na gaba. Don haka darasi na yau za a mai da hankali ne akan wannan. A ƙarƙashin token mun ji cewa ya karkasu zuwa azuzuwa daban-daban kamar haka, inda akwai stable coin, wrapped token, utility token, privacy token, bla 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 har zuwa kan na ƙarshen, wato non-fungible token. Da haka insha Allah za mu ɗauki ɗaya bayan ɗayan su a yi bayani a kansu tare da misali akan kowannensu. Sai dai kuma bayani zai fi tsawaita ne akan sashin waɗanda suka fi muhimmanci da fifiko da a san su. Akasin haka kuma za a taƙaita bayani a kansu. Wani abin tambaya a nan shine, shin ina labarin sashin wasu crypto asset waɗanda ba a ambace su ba, waɗanda ba a sako su a cikin ɗaya daga cikin nau'ikan crypto asset da muka ambata ba? Crypto asset ɗin da nake nufi su ne shitcoin da kuma meme coin. Me yake faruwa game da su, wanda ya sanya ba a saka su ko kuma ba a sako su a cikin jeren rabe-raben crypto asset ba? Amsa wannan tambayar insha Allah za ta biyo bayan kammala bayanin 'ya'yan tokens da za mu bayanin su. 'Ya'yan tokens da za mu fara da su shine stable coin. Me stable coins yake nufi? Amsa. Stable coin lugatan kalmar stable da Turanci, idan za a fassara ta kalmar zuwa Hausa, tana nufin tsayayye. Kenan idan za a haɗe su kuma za a ce stable coin yana nufin tsayayyen coin. A duniyar cryptocurrency kuma, stable coins nau'ika ne na crypto asset ginannu a ƙarƙashin token, wanda an tsara su ne za su tafi akan ƙadamin da za su riƙe tsayayyen farashi, ko na ce ƙimar su za ta kasance tsayayya, wadda galibi ana danganta su ne a haɗa su da kuɗin takarda, wato fiat currency, kamar dala Amurka, euro, naira da sauransu, ko kuma commodities kamar irin su zinare, amfanin gona, ɗanyen man fetur da dai sauransu. Wanda danganta stablecoin da ire-iren waɗannan fiat currencies ɗin ne ko kuma commodities ke sanya tsayuwar farashin nashi. Shi stablecoin ɗin wato shine abin da zai tabbatar da tsayuwar farashinsa da kuma bayar da tabbaci ga masu ta'ammali da shi. Sai dai abubuwan da za a iya danganta stablecoin ba iya fiat currencies da kuma commodities ba ne, wanda ƙarin bayanin wasu za ku ji su a nan gaba. Stablecoin ba su da ƙayyadadden adadi, kaɗai dai supply nasu ya dogara ne da demand, yanayin buƙatuwa zuwa gare shi. Idan ya zama na buƙatuwarsa ya yawaita, don haka sai a ƙaro daidai adadin da zai wadatar da al'umma. Sai dai kuma duk sanda za a ƙara yawan supply nashi domin farashin ya ci gaba da daidaituwa, to dole ne a maye gurbinsa da dala ta Amurka a matsayin reserve na adadin abin da za a ƙara ɗin, idan fa da dala aka yi backing nashi kenan. Sannan duk kamfanin da ya tashi zai samar da stable coins, to dole ne ya tanadi dala Amurka wadda ta yi cip cip da yawan total supply na wannan stable coin ɗin da yake son ƙirƙira a matsayin reserve. Domin duk kwalli ɗaya na wannan stable coin ɗin da za a samar zai zama yana wakiltar dala Amurka ne ƙwara ɗaya. Amma fa idan da dala Amurkan za a yi backing ɗin nasa, wanda kenan za a iya backing nashi da wani abin da ba dala Amurkan ba, shi ma kuma dole ne a samu daidaito. Kenan babban amfani da kuma tasirin stablecoin shine domin a samu daidaiton farashi a duniyar cryptocurrency. Ma'ana su crypto ne waɗanda farashin su baya karyewa kuma baya hawa. Saɓanin sauran kuɗaɗen crypto da babu wanda yake da tabbas akan farashin da kuma asset ɗin zai hau ko kuma zai sauka. A don haka ko da yaushe ana cikin kokonto ne na yiwuwar karyewa ko kuma hawan farashin wannan asset ɗin. Da haka sai su stablecoin Sai suka zama kamar matsayin garkuwa ne ga masu hada-hadar kasuwancin cryptocurrency. Wani misali, mutum ya sayi wani coin amma yana son fita saboda ya ji wani dugu-dugu haka, saboda yanayi na high volatility na kasuwa, na rashin tabbas ko wani abu mai kama da wannan, to hankalinsa fa zai fi kwanciya ne kadai idan ya tabbatar da cewa ya riga da ya yi swapping, ma'ana ya juya kuɗin shi zuwa ɗaya daga nau'ikan stablecoin da muke da su, domin ya san cewa yadda ya bar kuɗinsa haka zai zo ya same su, matuƙar dai an juya su ɗin sun koma stablecoin ɗin, domin ba za su ragu ba kuma ba za su ƙaru ba, amma fa a bisa al'ada yadda stablecoin ɗin suke. Kenan da yiwuwar a samu cikas akan wannan? I, zai yiwu a samu, kamar yadda a shekarar 2022 duniyar cryptocurrency ta girgiza ƙwarai da gaske sakamakon dulmiyewar Terra USD, wato USD na kamfanin Terra Luna, wanda mun dan faɗaɗa bayanin a darasin mu kashi na 8, inda muka yi tarihin cryptocurrency tun daga kusan shekarar 1960 zuwa shekarar 2022, wanda bidiyon ya kwashe kusan fin awa ɗaya. Don haka wanda bai kalli bidiyon ba, yana da matuƙar muhimmanci ya je YouTube ya rubuta kamar haka: "Crypto at Hausa 8", zai ga darasin ya bayyana. Sai dai su ma daga babban dalilin da ya sanya crashing na Terra USD din shine sakamakon stablecoin din nasu USD babu wasu zahirin kuɗi da suke backing nasu. Kaɗai dai suna amfani da tsarin mechanism ne da ake kira seigniorage. Bugu da ƙari, halayyar stablecoin na rashin raguwa da kuma ƙaruwar farashi ne, hakan ya sanya baya daga cikin cryptocurrencies ɗin da za a saye su da zumma a yi holding nasu, da zummar wai zuwa wani lokaci farashin zai tashi ta inda mutum zai samu ninkuwar kuɗin sai da ya sanya. A'a, hakan baya yiwuwa. Idan ma mutum ga ya saye su, ba dai da zumma holding ba, idan aka alakanta da ma'anar holding ɗin, duba da cewa yadda ya saye su ɗin haka zai dawo ya same su. Sannan daga babban amfani na stablecoin shine domin su zama abubuwan da za a iya musayar kasuwanci da su, wato a baiwa mutane damar su dinga amfani da su a matsayin kuɗin musaya tsakanin sauran cryptocurrencies wanda suke wanzazzu a cikin kasuwannin hada-hadar cryptocurrency, shine ake kira trading pairs, wato na miƙa USDT a bani Bitcoin misali kenan, ko na musayar da Bitcoin ɗin a bani USDT. Ƙarin bayani ga 'yan uwa masu mining Pi a nan shine wannan musayar tsakanin USDT da Bitcoin ko kuma Ethereum da sauransu. Bangaren Pi Network, hakan ba mai yiwuwa bane a halin yanzu akan Pi Coin har sai an je open mainnet insha Allah. Muna fatan Allah kai mu da rai da lafiyar ganin lokacin. Waɗannan su ne daga rukunin farko na stablecoin da ake backing nasu da fiat currency. Bisa ga tsarin ko mechanism da stablecoin suke aiki a kansu, stablecoin za su iya rabuwa zuwa rukunai har kwara biyar, ga su kamar haka. Sai dai kuma domin mu sauƙaƙe abin yadda 'yan uwa za su fahimtar abin, bara mu taƙaita rukunan stablecoin ɗin zuwa rukunai ƙwara biyu kacal maimakon ƙwara biyar ɗin nan da aka ambata kamar haka. Shi ne ya haɗar da decentralized stablecoin da kuma centralized stablecoin. Sai dai me suke nufi? Amsa. Shi centralized stablecoin su ne nau'ikan stablecoin ɗin da ya zama akwai wata hukuma ko kuma ƙungiya da ke da ikon tafikar da shi, kamar America. Shi yasa ake kiransu da centralized. Wanda shi centralized ɗin ana backing ɗinsu ne ta ɗayan abubuwa kamar ko dai fiat currency, wanda ake backing nasu da kuɗin takarda kenan, musamman dala Amurka, euro da sauransu, kai har da naira ma. Misalinsu su ne kamar USDT na kamfanin Tether, sai kuma USDC na kamfanin FinTech tare da haɗin gwiwa kasuwar Coinbase, sai kuma Binance USD wato BUSD, sai kuma True USD wato TUSD na kamfanin Trust Token. Waɗannan kusan su ne misalan kusan stablecoin ɗin da suka fi shahara waɗanda ake backing nasu da fiat currency ta dala Amurka. Sai kuma jaririn stablecoin da za a haifa kwanan nan, wato CNG, wanda CBN da haɗin gwiwa wasu bankuna da sauransu suke aiki a kansa. Muna fata Allah ya sanya hakan ya zama alkhairi ga majibinta lamarin cryptocurrency, musamman mutan Najeriya. Amin. Waɗannan su ne daga rukunin farko na stablecoin da ake backing nasu da fiat currency. Sannan again, a rukuni na farkon bayan na fiat currency ɗin, sai waɗanda ake backing nasu da kuma cryptocurrency ɗin kamar Ethereum, BNB da sauransu. Wanda misalan waɗannan stablecoin ɗin da ake backing nasu da cryptocurrency kamar BNB ko Ethereum shine haɗar da kamar akwai DAI, LUSD, SUSD da sauransu.
Sannan again, akwai kuma waɗanda kuma ake backing nasu da wasu albarkatu waɗanda muke da su a ban ƙasa, kamar ƙarafa masu daraja irin su gold, azurfa, amfanin gona, ɗanyen man fetur da sauransu. Wanda misalan waɗannan su ne ya haɗar da kamar irin su DGX, wanda duk ƙwara ɗaya shi DGX ɗin yake wakiltar giram 1 na zinare, wato gold. Sannan kuma akwai Tether Gold da dai sauransu. A taƙaice dai waɗannan su ne kashin rukuni na farko, saura kuma rukuni na biyu, wato decentralized stablecoins. Decentralized stablecoins su kuma nau'ikan stablecoin ne waɗanda suka kasance babu centralized authority da ke sarrafa yadda za su gudana. Kaɗai dai an saita su ne akan na'urar algorithm yake tafikar da lamarinsu. Shine ta hanyar amfani da wasu mechanism kamar seigniorage wanda suke stabilize, wato daidaita farashin coin ɗin ya zama na kar a sake farashin ya haura sama da dala 1, sannan kuma kar a sake farashin ya ƙasa da dala 1. Wanda babban misalin stablecoin irin wannan shine Terra Luna, wato TUSD, wanda mun ji yadda wannan stablecoin ɗin ya yi crashing, ya ɓalɓalce a bayanin da muka ɗan taɓa ɗazu. Yanzu mun kammala da ɗaya daga cikin 'ya'yan token, wato stablecoin, saura na gaba, wato wrapped tokens. Menene wrapped tokens? Amsa: kalmar wrapped a Turanci lugatan na nufin nannaɗe wani abu a cikin wani abu da zai hana a gane ainihin menene wannan abin. Shine kamar za mu iya cewa da Hausa ɓadda kama ko kuma basaja. Wataƙila fa. A duniyar cryptocurrency kuma, wrapped token shine a sakaya wani token da zimmar a yi amfani da shi a wata blockchain ɗin da ba nashi ba. Wataƙila shi wancan blockchain ɗin akwai abubuwan da za a iya gabatarwa a cikinsa wanda babu a gurinka, amma kuma ba zai yiwu kai da baka da native token na wancan blockchain ɗin a ce ka iya aiwatar da abin ba. Don haka sai aka zo da tsarin da za a iya wrapping ɗin token ɗin da kake da shi na blockchain ɗinka, saboda ya samu ka samu damar iya shiga blockchain ɗin ya yi aiki da irin aikin da ɗan asalin native token ɗin wannan blockchain ɗin yake yi. Abin tambaya a nan shine, menene bambancin da ke tsakanin token ɗin da aka yi wrapping nashi da kuma ainihin wanda ba a yi wrapping nashi ba? Amsa: ba su da wani bambanci ko kaɗan ta yanayin farashinsu da kuma use cases da sauransu. Misalan wrapped token ya haɗar da akwai wrapped BTC, wrapped ETH, wrapped BNB, wrapped Core. Wanda shi wrapped Core kusan zan ce idan ba ku manta ba a wancan shekarar ne idan mutum zai yi swapping na Hunt, LFG ko kuma BO a DEX kamar irin su Arthur Swap da LFG Swap, akwai buƙatar sai mutum ya yi wrapping na Core nashi. Kenan duk wani coin da kuka ga an ƙara masa harafin W a farkonsa shine ake kira ne da ɗabaƙeya ne ko ɗaba goshi. Su dai suka sani. To dai irin wannan token ɗin da kuka gani wanda aka ɗafa masa harafin W a farkonsa, to wannan yana nufin an yi wrapping nashi ne. Yanzu misali mu ɗauki Ethereum. Akwai lokacin da zaka ga cewar gas fee na Ethereum ya yi tsada sosai ƙwarai da gaske, musamman lokacin da farashin Ethereum ɗin yake tashi sosai, gas fee ɗin a lokacin yake yawa. To idan ana so a yi amfani da Ethereum mai yawa kuma gashi ana tsoron gas fee, to don gujewa wannan issue ɗin za a iya wrapping ɗinsa shi Ethereum ɗin zuwa wani blockchain ɗin sai a amfani da shi a can. Kun ga a yanzu an gujewa matsala na gas fee, wato caji. Ko kuma misali na biyu, wanda ya mallaki Bitcoin amma sai ya hanga can blockchain na Ethereum, ya hango ya ga ana ta yi babu shi. Duba da cewa Ethereum blockchain shine blockchain a duniya yanzu haka da ya fi kowane blockchain kunsar utilities da dama a cikinsa. Ma'ana damammakin da zaka iya samun abubuwan da zaka iya amfani da su da native token ɗinka. Don haka kai mai mallakin Bitcoin sai ya ce bari na yi wrapping ɗin Bitcoin ɗin zuwa Ethereum blockchain ɗin domin nima na amfana da damammakin da ke blockchain na Ethereum. Abin tambaya kuma a nan shine, wani process ake bi, ma'ana matakai wajen wrapping tokens? Amsa: da farko lokacin da mutum yake son zai yi wrapping ɗin token nashi, wanda bari yanzu mu yi amfani da Bitcoin zuwa Ethereum. To da farko mutum zai buƙaci custodian. Wato custodian yana nufin wanda ke kula da sarrafa al'amuran wrapping ɗin token har ta kasance. Shi custodian tana aiki ne kamar wata gada ce tsakanin asalin token ɗinka da kuma wrapped token naka. Custodian zai iya zama ɗayan abu biyu, in ma dai third party ne, kamar a ce mutane ne ke kula da sashin Wanda kuma akwai buƙatar sai ka amince da amincin mutum ko kuma ya zama na'urar smart contract ce. Sannan bayan mutum ya samu custodian ɗin, sai ka karɓi address ɗin da wrapper ɗin ya baka, sai ka sanya masa Bitcoin ɗin da kake so ya maka wrapping a cikinsa. Sannan za a buƙaci kai ma ka sanya address ɗinka, wanda idan an kammala wrapping ɗin Bitcoin ɗin za a tura maka wrapped Bitcoin ɗin a ciki. Da haka lokacin da ka tura custodian Bitcoin ɗinka ko kuma smart contract, zai yi wrapping ɗinsa. Amma abin tambaya, ya suke aiwatar da wrapping ɗin? Amsa shine ta hanyar za a yi minting kwatankwacin wannan Bitcoin ɗin da ka tura masa daidai da daidai. Da haka bayan shi wrapper ɗin ko kuma smart contract sun yi minting wani kwatankwacin wannan Bitcoin ɗin da ka turo, da haka asalin naka ɗin sai a kulle shi, su datse shi a gurinsu. Kun ga kenan kuɗin mutum fa ba wai ninkuwa suka yi ba. Sannan bayan an datse na ainihin an kulle shi, kai kuma a lokacin za a baka wrapped ɗinsa, ma'ana wanda aka yi wrapping ɗin, sai ka shiga kai abin da kake son ka yi da shi a wannan blockchain ɗin ko network ɗin. Bayan ka kammala kuma za ka iya zuwa kuma ka sake unwrapping na wannan wrapped token ɗin, ma'ana ka jiyo da shi ainihin token ɗinka na asali. Shine in sun tashi unwrapping ɗin, za a yi burning ɗin wanda aka yi wrapping ɗin nasa, shi kuma wancan da aka datse maka shi aka kulle, sai a sake fito maka da shi a baka abinka. Ga misalan platform ko kuma application da ake gabatar da wrapping a cikinsu, wanda ya haɗar da kamar Zingo App, Swingby Network, Call List, BitGo, Ren Protocol da dai sauransu. Sai da kuma a yanzu haka mutum kai tsaye zai iya zuwa ya sayi wrapped Bitcoin ko kuma ya sayi wrapped Ethereum da sauransu a wasu exchanges ko kuma wallet ɗin da muke da su. Ba sai mutum ya yi je ya yi wahalar wrapping ɗin ba, wanda ya haɗar da kamar su Binance, Kraken, KuCoin, Uniswap da dai sauransu. Duba da ɗan rikitarwa game da fahimtar lamarin wrapped token, ga wasu misalai a cikin labari domin ma ƙara fahimtar lamarin. Na farko, yanzu misali sai wani daga nan Najeriya ya tafi aikin hajji a garin Makka, amma kuma da ya shiga garin Makka sai ya zama ba shi da nau'in kuɗin da ake ta'ammali da su a Saudiyya, wato riyal kenan. Sai ya zama na naira ce kaɗai ke gare shi. Kuma gashi yana son yin sayayya. A da haka matuƙar dai yana son naira ɗin ya yi amfani da ita, to sai dai ya tafi gurin 'yan canji su canza masa, su karɓi naira su bashi riyal, wadda ita za ta bashi damar ya iya mu'amalanta ko kuma ya iya sayayya a kasuwar. Wannan a duniyar mu ta zahiri kenan, amma a duniyar cryptocurrency kuma babu buƙatar sai ya tafi wajen 'yan canji domin canza wannan naira. Kaɗai dai zai amfani da wani tsari ne wanda zai bashi damar a yi wrapping ɗin naira, ma'ana a sakaya ta, yadda zai iya shiga dukkanin kasuwannin da yake son sayayya sannan ya yi abinsa. Bayan kuma ya kammala, sai zama canjin da ya rage masa zai iya unwrapping ɗinsa zuwa ainihin nairarsa ta Najeriya. Misali na biyu, wasu garuruwa ne guda biyu maƙota da juna. Garin farko mutane ne a cikinsa, gari na biyu kuma garin dodonni ne, ko kuma na ce horika ko? To ana nan ana nan sai mutanen nan abincinsu ya ƙare, ya zama na ba su da abinci, ya ƙare kwata-kwata. Gashi suna da buƙatar abincin, kuma babu inda za su iya samun wannan abinci da sauran abubuwan buƙata sai a garin waɗannan dodannin. Da haka sai dabara ta zo musu cewa abin da za su yi shine su yi ɓadda kama wanda zai ba su damar samu damar iya shiga garin dodannin su ratsa ta cikinsu ba tare da an samu akasi ba. Da haka sai suka samu jini duk suka yaɓe jikinsu da shi gaba ɗaya, suka sauya kamanni, suka yi basa da kamar su ma dodannin ne. Cikin sanda da nutsuwa suka shiga garin waɗannan horukan, suka gabatar da abubuwan da ke son gabatarwa a matsayin sun yi ɓadda kama kamar su ma dai dodannin ne. Daga bisani kuma bayan sun dawo ainihin garin su, sai suka yi wanka duk suka ciccire abin da suka shafa na jikin nasu. Kun ga a farko kenan sun yi wrapping ɗin kansu, daga baya kuma sun yi unwrapping ɗin kansu. Wani abu mai muhimmanci shine bayanin da muka kammala ɗazu game da stablecoin, inda aka ce stablecoin suna maye gurbin asalin kuɗaɗen takarda ne kamar USD, Euro da sauransu. Amma fa za su yi aiki ne a duniyar cryptocurrency, saɓanin su na ainihin kuɗin takarda ba za su yi ba. To wannan shi ma zai zama kamar wrapping ne ya gudana a tsakanin ainihin fiat currency da kuma USD. Tambayar mu ta wannan satin tambaya ƙwara ɗaya ce kacal, shine menene bambancin da ke tsakanin coin da kuma token? Don Allah sai a ƙoƙarin amsa wannan tambayar a comment section na wannan bidiyon.